A 'yan kwanakin nan, fim ɗin Wata Shida ya zama ɗaya daga cikin fina-finan Kano da suka fi ɗaukar hankalin jama'a, har ta kai ga ana yawan neman sa a shafukan intanet, musamman Google. Lamarin da ke nuna ɗan karɓuwar da shirin ya samu a zukatan masu kallo. Fim ɗin Wata Shida ya ƙunshi labari mai cike da darussa na rayuwa, soyayya, juriya da kuma ƙalubalen da ake fuskanta a cikin zamantakewar aure da iyali. Hakan ne ya sanya mutane da dama ke kallon shirin a matsayin fim ɗin da ya shafi rayuwar yau da kullum. A tattaunawarmu da wasu daga cikin jaruman shirin, sun bayyana cewa sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun fito da sahihin labarin da zai taɓo zuciyar al'umma.
A gaskiya shirin ya ƙayatar sosai, saboda daga baya aka bani goron gayyata in shigo wannan location din. Na zo na shigo location ɗin nan, abin da ya bani mamaki shine ranar da na zo zan fara shooting, bayan waɗanda suke cikin shirin, ban san cewa akwai waɗanda aka ƙaro kuma za mu ci gaba da tafiya ba. Wanda na fara haɗuwa da shi a location din shi ne Adam A. Zango, wanda ya zama min surprise.
Kamar yadda ake cewa komai lokaci ne. Na yi fina-finai da dama, sannan kuma babu fim ɗin da na yi shi da tunanin cewa ba zai tafi ba. But Allah yana da nashi plans ɗin, wannan ya tafi, wannan ya tsaya medium, daga baya shi ma ya tafi. We just wait for time. God's timing is what we're just waiting for, and that's what is happening. So Wata Shida is doing well saboda lokacin da Allah ya ce mai zai tafi kenan.
Character Sunday character ce yadda design ɗinta yake kenan, shi ba musulmi ba ne ba. Sunday ba musulmi ba ne ba, amma Yusuf dai musulmi ne.
Taɓa fim ɗin da nake so irin Wata Shida ba, saboda an man irin role ɗin da nake so. Na taka role ɗin da nake nuna wa matan duniya su daina ganin kansu su tsofaffi ne, su kalli kansu a matsayin yara. Kar ki ga kin haifi 'ya'ya biyar, shida, kice kin tsufa, kin bar mijinki da wata ta ƙwace miki shi. A yanzu kike ganin kanki, kike ganin kike a matsayin 'yar shekara 16. To ina gode wa Allah a irin wannan abubuwan da na ɗan yi a ciki. Yara da yawa, mata ko in ce manyan mata masu shekaru na, sun nuna min kan cewa su sun ji daɗin abin da na yi, kuma na burge su, kuma sun ɗauki darasi sosai. To ko a nan ni na gode wa Allah, alhamdulillah.
Haka kuma mashirin shirin Hayatuddin Yakubu, wanda aka fi sani da Baba Hayatu, ya bayyana cewa burinsa shine kamar yadda wannan shirin fim ɗin na Wata Shida ya samu karɓuwa har ake maganarsa a duniya baki ɗaya, yana fatan sauran fina-finan Kannywood za su samu irin wannan nasara.
Wannan abun mun daɗe muna neman wannan nasarar. Yau a ce a masana'antar Kano ita ma tana iya fito da fina-finai, fina-finan kuma da suke iya yawo a duniya, kuma duniya take iya ba su lambobin yabo. So kaga wannan ai babban abu ne wanda za mu yi alfahari da shi. Kuma wannan abun ba wai iya mu da muke cikin sana'ar fim muke shirya fina-finai ba mu kaɗai ya shafa ba. A'a, wannan abu ne wanda ya shafi har mutumin da yake Bahaushe. In dai Bahaushe ne kai, saboda abin da Bahaushe baya iya samu ne. Yau gashi wasu Hausa sun samo wannan abin, ya fara a trending, kuma duniya ta kalla. Kuma sanadiyar Wata Shida fim ne wanda a searching engine da Google suka yi abin nan, shine fim na takwas a cikin duk wasu fina-finai da ake Afirka. Za ku ai nake da abin faɗa.
Masana harkar fim da masu shirya fim sun jinjina wa Wata Shida, suna cewa irin wannan nasara alama ce da ke nuna yadda masana'antar Kannywood ke ƙara bunƙasa tare da samar da ayyuka masu ma'ana. A ƙarshe, fim ɗin Wata Shida na ci gaba da zama abin tattaunawa a kafafen sada zumunta da kuma gidajen kallo, lamarin da ke tabbatar da cewa shirin ya samu wajen zama a zukatan al'umma.